An fara KYC step 3 na ICE, wanda sai mutum ya samu nasarar tsallake shi ne sannan zai shiga sawun waɗanda za a yi rabon ICE da su a wata mai kamawa. Sai dai yaya ake yin sa? Shi KYC step 3 ɗin amsa. Da farko kuna danna maɓallin mining ɗinku, za ku ci karo da wannan pop-up ɗin cewa BNB Smart Chain Distribution. Da haka sai ku danna nan inda aka sanya continue. Ina so ku nutsu sosai domin ku fahimci yadda tsarin yake. Domin idan mutum ya saba instruction ƙwara ɗaya, to ba zai yi ba, domin yana da ɗan rikitarwa akan wancan. Matakai ƙwara biyar ne. Mataki na farko shine za ku latsa daidai nan gurin domin ku yi kwafi na wannan rubutun. Sai mataki na biyu, bayan kun yi kwafi na rubutun, sai ku taɓa daidai nan gurin, kai tsaye zai shigar da ku kan post ɗin da ICE ɗin suka yi a Twitter handle nasu. Sai mataki na uku shine ku yi liking ɗin post ɗin nasu na ICE, sannan sai ku yi reposting ɗin post ɗin ta hanyar danna nan gurin. A nan gurin sai ku danne ɗan yatsanku a daidai nan gurin, sannan sai ku yi pasting na rubutun da kuka yi copy ɗin shi yanzu. Sai ku danna repost. Za su ce "Your post was sent." Sai mataki na huɗu, sai ku sauka gaba ɗaya daga nan, ma'ana ku fita ku tafi ku shiga Twitter account ɗinku. Bayan kun shigo account ɗinku na Twitter, za ku ga post ɗin da kuka yi posting nashi yanzu kamar haka. Dole za ku gan shi, idan kuma ku gan shi ba, to akwai abin da ya faru. Kenan wanda suke amfani da Twitter sama da ɗaya a wayarsu su kiyaye cewa su tabbatar da cewa Twitter ɗin da suka yi step 2 da ita, ita ce dai akan wayar nasu. Bayan kun shigo, idan kuka ga post ɗin da kuka yi posting nashi kamar haka, a yanzu sai ku yi copy na link ɗin post ɗin ta hanyar danna nan gurin, sai ku yi copy ɗin shi. Mataki na biyar shine za ku komo kan ICE mining app ɗinku, sai ku danna continue, sannan sai ku danna confirm. A daidai nan gurin sai ku danne ɗan yatsanku, sa'an nan ku yi pasting na link ɗin da kuka yi copy nashi daga Twitter naku. Sannan sai ku danna verify, sai ku jira ya kammala irga 'yan sakwanni. A ƙarshe idan kun yi komi daidai, za su ce muku "Verification completed." Alhamdulillah, yanzu sai mataki na 0 shine za ku dawo kan Twitter account ɗinku again, sai ku yi searching wannan rubutun kamar haka. Bayan wannan handle ɗin ya bayyana, sai ku danna kan shi, sannan sai ku taɓa daidai nan gurin, ku yi danna following. Wannan matakin na ƙarshe is optional, ma'ana ba dole ba ne, amma fa yinsa shine ya fi akan barinsa. Da haka muna fatan za ku nuna mana soyayyar ku ta wannan ɓangaren. Bye bye.